ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu da muke magana safiyar ranar Asabar ce da ta yi daidai da 13 ga watan Zulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1444, daidai da ɗaya daga cikin ranaku guda biyu da muke karatun littafin al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Kushairi Naisaburi Abul Hasan, wasu kuma su ce Abul Hussein, Allah mu sarki ya gafarta masa. Idan yan uwa ban manta ba, muna cikin al-muqaddima, muqaddima ta littafin Sahih Muslim, wanda shi al-Imam Muslim ya rubuta da hannunsa, a inda yake kawo mana hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama da suke karantar da mu taka tsantsan wajen riwayar hadisai, taka tsantsan wajen yada duk abin da muka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba dai hadisin da ka ji ne zaka yada ba, ba duk wanda ya faɗa hadisi ne zaka karɓa da gare shi ba. To yau muna cikin babi na huɗu, babu nahi anil hadisi, babu nahi anil riwaya anil du'afa wal ihtiyat fi ta'ammuliha. Babu da yake bayani akan hani game da riwaya daga masu rauni da kuma takatsantsan wajen ɗaukar wannan riwaya. Za mu tashi a hadisi na shida, inda malam ya ce: حدثنا عمرو الناقد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن هشام بن حجير عن طاووس قال: أتي ابن عباس بكتاب فيه قضاء علي رضي الله عنه فمحاه إلا قدره، وأشار سفيان بن عيينة بذرائه. الإمام مسلم يقول: حدثنا عمرو الناقد، malamin عمرو الناقد ya ba mu hadisi. Wannan malamin yana daga cikin malaman al-Imam Muslim wanda ya kawo su a cikin muqaddima. Kamar yadda muka yi bayani cewa ba duk malamin da Muslim ya kawo shi a muqaddima ne ya kawo shi a cikin littafin Sahih Muslim ba, domin a cikin muqaddima na akwai wanda suke da ɗan rauni haka, wanda malaman hadisi sai magana akan rauninsu da rashin ingancinsu ta fuskar riwaya. Ya yi riwaya daga wajen Sufyan ibn Uyayna da Sufyan al-Thawri, sannan al-Imam Muslim ya hadisi a wajen shi, haka al-Imam al-Bukhari, haka al-Imam Abu Dawud. Shine Amr Naqid. Ibn Hibban a kitab al-Thiqat ya ambace shi daga cikin ainihin Thiqat, haka Ibn Hajar a cikin littafin shi mai suna Taqribut Tahdhib. Shi kuma ya ce haddathana Sufyan ibn Uyayna, malami na Sufyan dan Uyayna ya bani hadisi. Sufyan ibn Uyayna Abu Muhammad al-Kufi, Abu Muhammad al-Makki al-Hilali, mutumin garin Makka, wanda zamanin su ɗaya da al-Imam Malik ibn Anas ibn Malik, Abu Abdullah, wanda ƙarini ne na Waki' ibn al-Jarrah ibn Malih ar-Ru'asi, kuma malami ne na al-Imam Shafi'i. Kamar yadda al-Imam Zahabi ya kawo cikin Siyar A'lam an-Nubala, yana cewa al-Imam Shafi'i yana cewa in ba dan Imam Malik a Madina ba da ya zauna ya karantar da mutane sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Sufyan ibn Uyayna a garin Makka da ya zauna ya karantar da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to da ilimin nan gaba ɗaya ya bace, da za a nemi ilimi a duniya a rasa. A wancan lokacin kenan a Imam Shafi yake faɗin wannan. To wannan shine Sufyan ibn Uyayna, wanda Amr Naqid yana daga cikin ainihin almajiransa, shi kuma ya riwaya daga wajen Hisham ibn Hujayr da waninsa. Malamai sun yabo a kan shi game da abin da ya shafi nagartar shi. Ka karanta littafin Lisanul Mizan na Ibn Hajar, Mizanul Itidal na Imam Zahabi, Taqribu at-Tahdhib na Ibn Hajar, zaka samu bayani akai. Yana daga cikin rijal na Imam Muslim da sauran al-khamsa.
Shi kuma ya ce an Hisham ibn Hujair, daga Hisham ɗan Hujair, wanda Hisham ɗan Hujair malamin Sufyan ibn Uyayna ne, ya yi hadisi daga wajen Tawus, kuma malamai sun yi maganganu a kan shi. Saduq. An Tawus, daga Tawus ibn Kaisan, ina jin mun yi tarjama shi mai tsawo a baya. Qala, ya ce utiya ibn Abbas, an zo ma da Abdullahi ibn Abbas. To kaga daga cikin lataiful isnad, wannan hadisin tsakanin al-Imam Muslim da Abdullahi ibn Abbas akwai mutum guda huɗu, wanda yana daga cikin rubaiyatu Muslim, wanda yana daga cikin hadisan da suka fi kowanne inganci na al-Imam Muslim. Ya zama tsakanin Muslim da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum huɗu ne kawai, ma'ana mutanen ba su da yawa. Yana daga cikin hadisan Muslim da suka fi kowanne inganci, isnadin Muslim da ya fi kowanne zama isnadi ali, ya fi kowanne samun ulu. Sannan akwai siga ta haddasana haddasana hauri biyu da kuma an'ana hauri biyu, wanda duka suna nuni akan ittisal. Qala, ya ce utiya ibn Abbas, an zo ma Abdullahi ibn Abbas bi kitabin, da rubutacciyar takarda. Dan galibi magabata idan suka ce kitab, abin da suke nufi shine rubutacciyar takarda, takardar da aka rubuta wasu hadisai ko wasu ayoyi ko wani hukunci na shari'a, wannan shi suke kira kitab. Saɓanin mu yanzu an ce kitab, abin da ake nufi da kitab shine littafi mai yawa wanda aka rubuta rubutu a ciki, aka sa mai bango, matsala ta ilimi. In laysa bi faqih, rubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu. So da yawa ana samun wanda yake yana ɗaukan ilimi, ma'ana ya haddace hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya haddace ayoyin Alqur'ani, laysa bi faqih, baya da fahimtar wannan ilimin da yake dako. Rubba hamil fiqhin, so da yawa ana samun wanda yake yana ɗaukan ilimi, yayi dakon ilimin Alqur'ani, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ila man huwa afqahu minhu, zai haddace wa'innan hadisan, zai je ya kai ma wanda ya fi shi fahimtar wa'innan hadisan, ya fi shi zurfin fahimta da zurfin ilimi abin da ya sha akan abin da ya shafi shari'a. To wannan shine abin da yasa Ibn Abbas a nan yake cewa lam yakun utiya Ibn Abbas bi kitab, an zo ma Ibn Abbas da rubutaccen littafi, ma'ana takarda ce an rubuta hadisai da bayani na hukuncin alƙalanci a ciki. Fihi qada'u aliyin, a cikin takardar na akwai alƙalancin Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib shine na huɗu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yana daga cikin al-khulafa'u ar-rashidun, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu yabo na musamman, wanda daga kansu ne annabta yake karewa. Su ne suka gaji kujeran annabta daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma shi ne wanda manzan Allah ya rene shi tun yana ɗan ƙarami. Ya taso a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya rene shi. Da Annabi ya zo da da'awar musulunci a garin Makka, shi ne yaron da ya fara yin imani. Shi ya fara imani. Ya je ya samu mahaifin shi Abu Talib, yake gaya mai cewa wallahi innahu lanabi, ina rantsuwa da Allah mutumin nan annabi ne. Haka ya taso da wannan ƙarfin imanin da ƙwaƙwalwa da Allah maɗaukin sarki ya bashi, da zarangwana da basira da Allah ya masa. Ya ci gaba da rayuwa har zuwa zamanin Sayyidina Uthman, lokacin da aka samu wasu sun yanka shi yankan rago a gidan shi, yana karatun Alƙur'ani. Jinin shi na farko da zai ɗiga ya ɗiga ne akan faɗin Allah maɗaukin sarki, fa sayakfikahumullah wa huwa samiul basir. Da sannan Allah zai isan maka, Allah yana jin abin da suke faɗa, Allah yana ganin abin da suke aikatawa. To daga nan mutane suka yi ittifaki akan cewa a yau a duniya babu wanda ya kai daraja da falala irin na Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Da haka mun yi masa mubaya'a, mun yi masa cappa. To bayan da aka mai mubaya'a, sai ya tattara ina shi ina shi da garin Madina, sai ya koma Kufa, ya koma zama da ainihin Kufa. A zamanin shi ya yi fama da fitintunu, Amma kuma Allah ya shirya shi ya iya ɗaukan wa'innan fitintunin. Domin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana matashi, an je yaƙin Khaibar, arna da kafiran duniya sun nemi a samu ɗaya daga cikin musulmi ya fito a yi mubaraza. Sauran sahabban duk sun kasa fitowa. Sayyidina Ali ibn Abi Talib ne kaɗai ya iya fitowa. Manzon Allah ya dawo da shi cewa ka koma, ba za ka iya bugawa da su, wayannan manya ne, suna da ƙarfi, suna da shekaru. Ya ƙara fitowa, manzon Allah ya ƙara jan shi, ya ƙara mayar da shi. Ya ƙara fitowa a karo na uku, manzon Allah ya ƙyale shi. Suka zo suka yi mubaraza. Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya samu nasara akan wancan wanda yake ɓangaren mushrikai, nan take ya datsa ainihin tsakiyar kanshi da takobi, nan take ya faɗi. To yana da jarumta, jarumi ne, bayi da tsoro, bayi da tsoro a fagen yaƙi, bayi da tsoro a wurin da ake jin tsoro, wurin da mazaje suna tsoro, shi bayi da tsoro. Allah ya shirya shi ya iya ɗaukan wannan gwagwarmaya. Shi yasa a zamanin khalifancinsa ya yi fama da mabiyan shi ne suka dawo suka ainihin yi masa tawaye, ya zo ya yaƙe su. Sannan ya yi faɗa tsakanin shi da Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yaƙin da aka kira shi ma'arakatul Jamal, inda Aisha ta haura ƙumi, domin a cikin mabiyan shi wanda suka bi shi suka bar Madina suka koma Kufa, akwai wanda suke da hannu wajen kisan Sayyidina Usman ibn Affan. Da aka da Azubair ibn al-Awwam da Talha da Aisha sun haɗa akan cewa a kama wa'innan mutanen a zartan musu da hukuncin kisa. Shi kuma Sayyidina Ali ibn Abi Talib yana ganin a yi haƙuri, khalifancin shi ya gama tabbata, mulki ya gama yin ƙarfi a bayan ƙasa, daga nan sai a koma a yi bincike a gano suwaye suka yi wannan kisan, sai a hukunta su. To inda saɓanin ya faru kenan, har ya kai zuwa ga yaƙi tsakanin gidan manzan Allah, tsakanin ɗan manzan Allah wanda ya riƙe tun yana ƙarami da matar da manzan Allah ya fi so ya fi ƙauna, ma'arakatul Jamal. Sannan an zo an yi tsakanin Sayyidina Ali ibn Abi Talib da Muawiya ibn Abi Sufyan, Muawiya ibn Abi Sufyan, ma'arakatu Siffin. Sannan ya zo ya yi ma'arakatun Nahrawan. Duk ya yi wannan yaƙoƙin. Ƙarshe ya dawo ya ce zai yi sulhu da shi da Muawiya ibn Abi Sufyan, za a yi sulhu. Muawiya yana gwamna a ƙasar Sham, ya ce bai yadda ya sauka akan mulkin shi na gwamna da Sayyidina Uthman ya sa shi ba, sai Sayyidina Aliyu ya fitar da wa'innan mutanen da suke tawagar shi, ya sa an kashe su. To wannan shine abin da ainihin ya faru. To duk wannan ya faru na gwagwarmaya a zamanin Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Sannan ya kasance idan ya je kasuwa, idan ya so sil'a, in ya so kayan siyarwa, yana durƙusawa zai ɗauka, bayi suna zuwa dama da hagura su ɗaukan mai wannan kayan siyarwan a matsayin girmamawa. Sai ya ce musu a su bar shi, shi zai ɗauki abin shi da kanshi. Sai ya ɗauki kayan shi da kanshi, sai ya ɗaura ainihin a kanshi, sai ya karanta faɗin Allah Maɗaukakin sarki: tilka darul akhira naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Wancan gidan lahira ne wanda muka sanya shi ga waɗanda ba sa neman ɗaukaka da ɗagawa da ɓarna a bayan ƙasa. Kyakkyawan ƙarshe yana tabbata ne ga masu tsoron Allah. Da aka sai ya ɗauki kayan shi, sai ya ɗaura ainihin a kai. Sannan tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk inda ya samu zai iya kwantawa abin shi. Yana da zuhudu, yana da taka tsantsan, yana da wara. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiran shi Abu Turab. Annabi yana ce mai: "Qum ya Abu Turab", ya kai baban ƙasa, baban turbaya, miƙe, tashi. Manzo Allah ya ɗauki ƴaƴan shi Fatima, wanda ya fi kowa so a duniya. Manzo Allah ya danƙa ta aure ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Har ta zo ta ba da kuka cewa suna fama da talauci, suna fama da matsalar rayuwa, tana yin niƙa, hannunta yana bororo. Manzo Allah ya ba ta addu'a da za ta dinga yi kullum kafin ta kwanta. Za ta ce subhanallah su 33, alhamdulillah su 33, Allahu akbar su 34. Kaga in ka ƙirga zai baka 100 kenan cif. Manzo Allah ya ce In ta yi wannan kafin ta kwanta kullum, Allah zai yaye ta daga talauci, za ta fita daga talauci insha Allah. To wannan shine. Sannan Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya mai wata baiwar da ba kowa ne yake da ita a cikin sahabbai ba. Yana da kaifin ƙwaƙwalwa mai ban mamaki. Dan Sayyidina Umar ibn Khattab ya sha yin alƙalanci, ya raba gado, Ali ibn Abi Talib ya zo ya gyara mai, ya ce mai ba haka gadon ya kamata ya zama ba, ga yadda gadon ya kamata ya zama. Sannan mutum ne wanda yake yana da fasaha, yana da azanci, yana da zalaka, ya iya larabci, maganganun shi a larabci ma hujja ne wanda ake kafa hujja da su. Da Allah maɗaukakin sarki ya mai wannan, ga tarin ilimi wanda Allah maɗaukakin sarki ya mai. Shi yasa lokacin da aka mai tambaya, shin manzo Allah ya keɓance ku da wani ilimi ne wanda bai ba sauran sahabbai ba? Ya ce a manzo Allah kawai ya karantar da mu iya wannan, sai dai wannan hadisin da na rubuta a wannan takardar, ko fahimtar da Allah yake sawa a cikin kwakwalwar ainihin bawa. Ya karanto la'ana Allahu man la'ana walidai, la'ana Allahu man sarqa manar al-ard, la'ana Allahu man awa muhdithan. To yana daga cikin, yana da diwani na waƙa wanda yayi, wanda ake ainihin ake riwaye shi, Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Sana al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wanda ya rasu 751, ya kawo shi a cikin alƙalan musulunci, sahabban da suka fi kowa yin alƙalanci a cikin shari'a. Akwai Abubakarin, akwai Umar, akwai Uthman, sannan akwai shi Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Duk ya kawo su. Akwai Abdullahi ibn Mas'ud, akwai Zaid ibn Thabit da manzon Allah ya ce ya fi kowa sanin gado. Akwai Mu'adh ibn Jabal wanda ya fi kowa sanin abin da ya shafi alhalal wal haram. Ibn Qayyim ya kawo Sayyidina Ali ibn Abi Talib a cikin wanda suka fi kowa alƙalanci da bayar da ainihin fatuwa, daga cikin manya-manyan malamai a cikin sahabbai. To wannan shine. Da haka Tawus yake cewa an zo ma Ibn Abbasin da littafi wanda a cikin shi akwai alƙalancin Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda. Famahahu, sai Ibn Abbasin sai ya share wannan abin da yake jikin wannan littafin, illa qadra, sai ɗan abin da yake bayi da yawa sosai, ma'ana sai wani gwargwado ne kaɗai ya yadda da shi, amma sauran ya karanta ya share, bai yadda cewa Ali ibn Abi Talib ne wannan alƙalancin ba. Wa ashara Sufyan ibn Uyayna bi zira'ihi, Sufyan ibn Uyayna sai ya ishara da zira'insa, tsintsiyar hannunsa, cewa sai dai abin da bai wuce daga nan zuwa nan ba shine kawai abin da Ibn Abbasin ya bari, amma duk sauran sai da ya biya share, ya biya share, ya biya share. Me yasa? Saboda akwai masu tsananin soyayya da ƙaunar Sayyidina Ali ibn Abi Talib tun a wancan zamanin. Da haka wani lokaci suna jingina mai ƙarya, bai faɗi magana ba sai a ce ai ya faɗa. Sannan akwai masu tsananin ƙiyayya gare shi. Mun fahimci wannan da kyau. Wanda suke tsananin soyayya gare shi wannan ɓacewa za su ɓace. Wanda suke tsananin ƙiyayya gare shi su ma wa'annan halakakku ne. Su waye wanda suke akan shari'a? Su ne wanda suke tsaka-tsaki, ba sa ƙin shi, ba sa komai mai soyayyar da ta ainihin wuce wuri. To irin wa'innan ƙarerayin da ake samu a danganta ce ai Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya ce kaza, shi Ibn Abbasin malami ne daga cikin sahabbai, masanin tafsiri, masanin shari'a. Da aka sai ya bi duk abin da bai dace da usul na shari'a ba sai ya goge, duk abin da ya san bai dace da Ali ibn Abi Talib ba sai ya share shi, sai ya ce wannan bai dace da shi ba, ba shi ya faɗi wannan ba, wannan ƙarya aka yi masa, amma iya wannan shine abin da ya tabbata ainihin ya faɗa. To kaga daga cikin abin da aka iya fitarwa a wannan hadisin shine duk lokacin da mutane suke son su batar da al'umma, za su kawo musu gaskiya ɗaya ne, su kawo musu sauran a matsayin ƙarya, sai su haɗa ƙarya da gaskiya, shikenan sai su yaɗa a cikin mutane. Sai ka ga guda ɗaya ne a matsayin gaskiyar da ka santa, sauran kuma sai ka ɗauka ma ita ma gaskiya ce amma ba gaskiya ba ne. Daga nan sai mutane su halaka. Sannan wannan hadisin yana karantar da al'umma tana da hajatun masa ilal ulama, tsananin buƙata zuwa ga malamai wanda su tace ma mutane addini. Duk abin da ya shigo Za su iya bayanin cewa wannan yana da inganci, ya tabbata, wannan bayi da inganci, bai tabbata a cikin addini ba. Al'umma tana da buƙatar wannan. Da yana daga cikin abin da ya fi komai zafi, ranar alkiyama ka je a sanar da kai cewa irin wannan azumin da kai to shine irin azumin da Allah baya karɓa. Da haka a wurin Allah ba kai azumin Ramadan ba, ba kai sallah ba, ba kai zakka ba, ba kai sadaka ba, duk abin da kai bai yi ba, saboda irin wanda kai shine irin wanda Allah maɗaukakin sarki baya so. Da aka ga yana da muhimmanci tace addini daga abin da yake bai tabbata ba da abubuwan da suke ainihin ba su inganta ba. Allah maɗaukakin sarki ya shirya da mu. قال حدثنا حسن بن علي الحلواني قال حدثنا يحيى بن آدم حدثنا ابن إدريس عن الأعمش عن أبي إسحاق قال لما أحدثوا تلك الأشياء بعد علي رضي الله عنه قال رجل من أصحاب علي قاتلهم الله أي علم أفسدوا. حسن ابن علي الحلواني وندا الإمام مسلم يا حديثي أو جنسا، هكا الإمام أبو داود، هكا الإمام البخاري ya ba su ainihin hadisi, suna daga cikin ainihin almajiransa. Shi kuma ya hadisi daga wajen Yahya ibn Adam da waninsa. Ibn Hibban ya ambace shi a cikin kitabu Thiqat, haka Ibn Hajar a cikin Taqribut Tahzib, thiqa ne wanda ana karɓan hadisansa. Shi kuma ya ce haddasana Yahya ibn Adam, Yahya dan Adam ya bani hadisi, malami na Yahya ibn Adam ya bani hadisi. Shi kuma almajiri ne na Yazid ibn Idris, Yazid ibn Idris al-Kufi. Sannan daga cikin almajiran shi kuma akwai Hassan ibn Ali al-Hulwani da waninsa, fiqa ne daga cikin rijal na al-Imam Muslim. Shi kuma ya ce Ibn Idris ya ba shi hadisi daga al-Imam al-A'mash. Al-A'mash shine Sulaiman ibn Mihran al-Kahili al-Kufi Abu Muhammad, wannan babban malamin na hadisi na ƙasar Iraq a ɓangaren ainihin Kufa, wanda Allah maɗaukakin sarki ya marayuwar shi albarka. Ɗaliban ilimi suna son hadisan shi daga ko'ina a duniya, ana yin dafifi a ƙofar gidansa. Amma kuma yana da wasu ƙa'idoji masu tsauri, masu wahala, wanda ya sa ba kowa ne zai iya karatun hadisi a wajen shi ba. Dan za ka iya zuwa ka ce ala gafarta malam, na zo koya hadisan manzon Allah ne, ya ɗauki sandar take hannun shi ya buga ma a kai, ya kwaɗa ma, yana mari, yana duka, yana mazgari, ba abin da baya yi. Amma saboda nagartar hadisansa da ingancin iliminsa, almajirai suna dafifi a ƙofar gidansa. Al-Imam Zahabi ya kawo tarjuma shi a cikin Siyar A'lam an-Nubala, haka Ibn al-Imad al-Hanbali a cikin Shadaratu Zahab fi Akhbari Man Zahab, haka al-Khatib al-Baghdadi Ahmad ibn Ali ibn Thabit al-Hafiz al-Mashriq wanda ya rasu 463 ya kawo wani ɓangare na labarin shi a cikin littafin Sharafu Ashabil Hadith. Sharafu Ashabil Hadith, hakkare ya siya ya aje a ƙofar gidan shi. Idan ɗalibai sun dame shi sai ya koya musu hadisi, sai ya saka musu wannan karen. Lokacin da karen ya rasu, ya ce matan ladhi ya amuru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, wannan wanda yake umarni da abu mai kyau yake hani da mummuna ya mutu, Allah ya mai mutuwa. Al-A'mash kenan. Al-Imam al-A'mash yana yin tadlisanci, amma malamai suna karɓan tadlisancinsa. Yana daga cikin rijal na al-Imamu al-Bukhari da al-Imamu Muslim da al-Imamu Tirmidhi da Abu Dawud. An Abi Ishaq, daga Abi Ishaq as-Sabi'i, mun yi tarjama Abu Ishaq as-Sabi'i a baya, shi ma yana daga cikin ainihin thiqa, kuma malami ne, rijal ne daga cikin rijal na al-Imam Muslim. Kaga wannan isnadin daga cikin lataiful isnad tsakanin al-Imam Muslim da ainihin Ali ibn Abi Talib mutum guda shida ne, mutum guda shida ne tsakanin al-Imam Muslim da Ali ibn Abi Talib. Sannan akwai siga ta haddasana haddasana da ainihin an'ana a cikin wannan isnadi. Qala Abu Ishaq as-Sabi'i ya ce lamma ahdathu tilka al-ashiya, lokacin da aka samu wasu mutane sun ƙirƙiri wa'insu abubuwa ba da Aliyin radiyallahu an, bayan Wafatin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda. Galibi duk mutane manya a musulunci za ka samu kashe su ake yi. Muka ɗauko Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Khaibar shekara ta 7 bayan hijira, an samu wata Bayahudiya da ta samo guba ta zuba a cikin naman cinyar akuya. Don sai da ta tambaya wani nama ne manzan Allah ya fi so, aka ce nama akuya. Na wani ɓangare na cinya, wace cinya a ciki? Cinyar baya. Ta samo cinyar baya ta akuya, ta zuba guba a ciki, aka gyara shi, aka sa mai duk abin da ya kamata, ta ɗauko ta zo ta ajiye a matsayin girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin Yahudawan Banu Nadir, Yahudawan Banu Quraiza, Yahudawan Banu Qainuqa sun taru a Madina suna jiran Allah maɗaukin sarki ya aiko annabin ƙarshen zamani a cikinsu. Don sun karanta a littafinsu cewa annabin ƙarshen zamani zai bayyana ne a cikin Jaziratul Arab, tsibirin Larabawa. Yana daga cikin daraja da ɗaukaka kuma Allah ya fitar da annabi a cikinku. Da aka sai suka tattaro inasu inasu shekaru ɗaruruwa, sai suka zo sai suka tare a Madina, sai ya zama sun kewaye garin Madina. To wannan zaman da suka yi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ya fitar da tsare-tsare na yadda su zauna da Yahudawa lafiya. Idan an zo za a yaƙe ni, za ku haɗu da ni mu yaƙi wanda zai yaƙe ni. Idan za a yaƙe ku, zan haɗu da ku mu yaƙi wanda zai yaƙe ku. Kun yadda, mun yadda. Aka rubuta a takarda ta yarjejeniya. To ana nan sai aka samu ainihin Banu Qainuqa, sai wata musulma ta shiga unguwarsu, sai suka yi ƙoƙarin su yi mata tsirara, su cire mata kaya tsirara. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su. Banu Nadir sai suka ce to tunda manzon Allah nan yana shigowa unguwanmu, kuma akwai inda yake zama, sannan wurin akwai ƙaton mulmulelen dutse a sama, to a samu wani ya tsaya, idan ya zo ya zauna yana hutawa, a turo mai wannan dutsen, dutsen ya danne shi ainihin ya mutu. Manzon Allah ya zo ya zauna, mala'ika Jibril ya sanar da shi. Daga nan manzon Allah ya musu ijla'i. Ijla'i shine manzon Allah ya kore su daga Madina gaba ɗaya. Unguwar da suke ma take bayan Madina aka kore su gaba ɗayansu da danginsu da 'ya'yansu da kowa, aka kore su a wajen. Sai Yahudawan Banu Quraiza su kuma sai da suka zauna lokacin da kafiran duniya da mushrikai suka taru suka ce yau sai sun yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma su Yahudawan su ne suka bi su ƙauyuka da garuruwa, suka tattaro su cewa a zo a yaƙi mutumin nan a gama da shi a huta da matsalar shi. To sai Banu Quraiza sai suka haɗu da Ahzab, rundunar kafiran duniya da mushrikai, suka haɗu da su suka ba su gudunmuwa akan a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan da aka gama yaƙin Ahzab, Allah ya ba musulmai nasara. Mala'ika Jibril ya ce ma Annabi kowa daga cikin sahabbai ya tafi unguwar Banu Quraiza. Sahabbai suka tafi unguwar Banu Quraiza, suka je can aka zagaye unguwar, aka hana su fita da shiga na wasu adadin kwanaki. Sannan manzo Allah ya zartar musu da hukuncin da ya dace da su. To sai aka wayi gari gaba ɗaya Yahudawa a lokacin sun taru a Khaibar. A Khaibar Yahuda sun taru a Khaibar. To sai ya zama ina ne ya rage Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata ya je yaƙa? Shine Khaibar. Sai aka je aka yaƙin Khaibar a shekara ta 7 bayan hijira. Sura shekara 10 zuwa 11 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. To da aka je wannan, sai Yahudawan nan suka ce to tunda dai mutumin nan muna Madina ya kore mu, mun dawo Khaibar ya zo yana yaƙan mu, in shi annabi ne a sa mai wannan gubar, Allah zai sanar da shi, ba zai ci ba. Idan kuma ba annabi ba ne zai ci nan take ya mutu, shikenan mun huta da shi. Da aka wannan matar ta je ta aje wannan akuyar a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ɗauki naman ya ci, nan take ya faɗi ya mutu. Gawa nan take ya faɗi ya mutu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki naman ya ci. Bayan da ya ci a karo na farko, a karo na biyu naman da kanshi ya faɗi cewa inni masmum, ni an gubantar da ni, ma'ana an samun guba a jikina, akwai guba.
Manzo Allah ya aje naman, ya sa sahabbai suka je suka nemo wannan matar, aka kawo ta. Me yasa kika sa guba a cikin wannan namar? Ta ce ta yi haka ne saboda in kai annabi ne, manzo ne, Allah zai sanar da kai, in kuma kai ba manzo ba ne, nan take za ka ci ainihin kafa da ka mutu. To wannan guban, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wafati, ya zo barin duniya, sai da makakin guban ya dinga taso mai a lokacin mutuwar shi, sai da makakin wannan guban ya dinga taso mai. To kaji na ɗaya. Na biyu, Sayyidina Abubakarin shi ne wanda za a ce sahabin da ya mutu a kan gadon shi, ya yi shekara 2 da wata 6 na mulki a khalifancinsa bayan wafatan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na uku, Sayyidina Umar, kashe shi aka yi. Abdurrahman ibn Muljam al-Muradi shine ya samu ƙaton mashi wanda yake yana da kunnuwa guda biyu, ya fasa cikin Sayyidina Umar, ya jawo ainihin wato cikin, ya katsa mai hanjinsa. Sai wa? Sai Sayyidina Usman. Sayyidina Usman shi ma sai da suka tabbatar da cewa sahabbai sun bar Madina, kamar yadda Allah yake cewa khudhu hizrakum, khudhu hizrakum, ku yi taka tsantsan, ku yi taka tsantsan. Ina jin ko a wannan sallar wanda suke bin kafofin yada bayanai na zamani sun ga limami da ƙasar Senegal yana sallar Idi, wani ya zo da ƙatuwar wuƙa ya kawo mai hari. Allah ya sa mutane suka rirriƙe ainihin wannan ɗin, da ya ji mai mummunan rauni. Khudhu hizrakum, ku yi taka tsantsan. Suka zo suka cika garin Madina, domin Abdullahi ibn Saba ya rubuta takarda ya aika da ita garuruwa da ƙauyuka cewa Sayyidina Usman ya yi laifuka da yawa a khalifancinsa, ya ba ainihin Banu Umayya gwamnoni irin su Muawiya da sauransu, sannan kuma akwai wasu wuraren da ya ƙara faɗaɗa su, akwai aikin da ya kaza, akwai sahabban da an cire su akan mukaminsu wanda Sayyidina Umar ya ɗaura su, akwai kaza, akwai kaza. Da haka ƙarƙashin wannan Sayyidina Usman dole ya sauka akan ainihin khalifancinsa. To da manzo Allah ya ce ma Sayyidina Usman, idan Allah ya sanya ma wata riga wasu mutane suka ce ka cire, to ka cire. Haka manzo Allah ya gaya masa. Shi yasa suka zagaya gidan Sayyidina Usman, suka hana shi shiga, suka hana shi fita. Yayi ta tuna musu cewa ba ni ne na siya bi'ir Ruma ba, ba ni ne manzo Allah ya ce duk wanda ya siya bi'ir Ruma aljanna ta tabbata gare shi, na ɗauko zinare da azurfa na siya bi'ir Ruma ba? Suka ce na'am, Allahumma na'am, mun yadda kai ka siya, amma dole sai ka sauka akan khalifancin nan ne ko kuma mu kashe ka. Ƙarshe haka suka ainihin danne shi, suka yanka shi yankan rago, yanda ake yanka rago haka suka mai. Sayyidina Ali ibn Abi Talib shi ma abin da ya faru kenan, yana cikin sallah shi ma aka zo aka kawo mai wannan harin. Wanda ya kawo mai harin kuma ya kashe kanshi da kanshi, da ya ga cewa sahabbai za su kama shi, ya kashe kanshi da kanshi. To haka Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib shi ma guba aka sa mai ya koma zuwa ga Allah. Al-Husain ibn Ali ibn Abi Talib kashe shi aka yi. Mun fahimta? To in ka fara ƙirga zaka ga duk wani wanda yake yana ba addini hidima, yana ba addini gudunmuwa, wanda yake malami ne na Allah a wannan ƙasa yake ko a wata ƙasa, sai kaga kawai ƙarshe kashe shi ake yi. Hatta Malam Abubakar Mahmudu Gumi, akwai wa'innan bayanan da suke tabbatar da cewa shi kanshi shi ma kashe shi aka yi. Malam Abubakar Mahmudu Gumi shi ma kanshi kashe shi aka yi. To shi ne abin da Abu Ishaq Sabi'i yake cewa lokacin da Sayyidina Ali bin Abi Talib ya koma zuwa ga Allah, sai aka samu mutane sun ƙirƙira abubuwan da suka ƙirƙira. A lokacin ne bid'ar shi'anci ta fara, a tashayyu, suka fara ƙirƙiran abubuwan da suka ƙirƙira. To sai suka fara jingina ma Sayyidina Ali bin Abi Talib ƙarya da ƙarerayi da ƙage da ƙazafi da abubuwan da bai ma faɗa ba, sai su ce ainihin ya faɗa. Qala rajulun min ashabi Aliyin, sai aka samu wani mutum daga cikin almajiran Ali bin Abi Talib sai ya ce qatalahumullah, Allah ya tsine musu albarka. Ayya ilmin afsadu, wani ilimi ne suka, wato wani ilimi ne suke batawa.
Ma'ana wani ilimi ne suka ɓata, wani ilimi ne suka ɓata, wani ilimi ne ba su ainihin ɓata ba. Ma'ana sun ɓata ilimi, sun jirkita abubuwa, sun canza, sun sauya abubuwa a yadda suke. Shi yasa Abdulkarim Ashahrusatani wani malami ne wanda ya karatun addini har sai da ya furfura, amma sai aka yi sa'a duk inda ya je ya koyi ilimi yana zuwa wurin malamai ne suke koyar da ilimin addini haɗe da ilmul kalam da ilimin falsafa. Bayan da ya gama karatu ya rubuta littafi mai suna Al-Milal wan Nihal. Al-Milal wan Nihal. Da ya tsufa ya yi nadama akan abubuwan da ya faru a rayuwar shi. Yana cewa nihayatu laqad tuftu al-ma'ahida kullaha wa sayyartu tarafi bayna tilka al-ma'alimi falam ura illa wadi'an kaffa ha'irin ala dhaqanin aw qari'an sanna nadimi. Al-Amiru San'ani wanda ya sharhin Bulugul Maram ya sa mai Subulus Salam, shi kuma da ya zo shi ma sai ya bashi amsa, sai yake cewa la'allaka ahmalta at-tawafa bi ma'ahdi rasuli wa man laqahu min kulli alimi fama hara man yuhda li sunani Muhammadi walasta tarahu ha'iran sanna nadimi. Yace laqad tuftu al-ma'ahida kullaha, na kewaye makarantu duka, duk inda ake karatun addini sai da naje, na koyi larabci, na koyi tafsiri, na koyi hadisi, na koyi tarihi, duk abin da ake koya sai da na koya. Wasayyartu tarafi baina tilkal ma'alimi, sannan na kada ido na dama da hagu a tsakanin ilimin nan. In naje na koyo wurin malamai sai na zauna kuma na yi maraji'ar abin da ainihin na koya. In na koya sai na yi maraji'ar abin da na koya. Sai ya ce falam ura, gani yau ba a gani na illa wadi'an kaffa ha'irin, face ina mai sanya tafin hannuna ƙarƙashin ainihin haɓana, ƙarƙashin kumatuna, ha'irin na ruɗe, ala zaƙanin au qari'an sanna nadimi, ko kuma na koma ina makaina rankwashi, ina ƙwanƙwasan kaina da kaina, sannan kuma na yi nadama, na yi shekaru masu yawa na yi nadama, ban koyi ilimi wanda ya shiryatar da ni zuwa ga hanya madaidaiciya ba. To shine Al'amiru San'ani yake cewa la'allaka ahmalta at-tawafa bi ma'hadir rasuli wa man laqahu min kulli alimi. Me yiwa kayi watsi da kai komo a makarantun da ake karantar da sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa man laqahu min kulli alimi, da duk wani malami da ka haɗu da shi, baka je ka haɗu da malamin da ya karantar da kai sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa ka samu kanka a cikin rudani bayan tarin ilimi mai yawa da ka ainihin koya. Yace fa ma hara man yuhda li sunni Muhammadi, duk wanda ya shirya zuwa ga sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa rudewa ba. Ba a taɓa samun wanda ya san sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarshen rayuwar shi ya ruɗe ba, sai dai ya ƙara samun yaƙini, sai dai ya ƙara samun natsuwa da sakankancewa. Walasta tarahu ha'iran sanna nadimi, sannan ba za ka ga ya ruɗe ba lokacin da ya yi shekaru masu yawa, kuma ba za ka samu ya yi nadama ba. Wannan shine abin da ya faru. Shi yasa wajibi ne a yi taka tsantsan game da abin da yake shigo ma mutane na addini. Wajibi ne a yi taka tsantsan game da abin da yake shigo mutane na addini. Da wannan ne yasa malaman hadisi manya tun a da, tun daga zamanin Imam Bukhari, suke tara mutane suke karantar da su hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, manya-manyan littafai da hadisan da suke ainihin manya-manya, ba dan kuma saboda sunna ta yaɗu tsakanin al'umma. Wannan yana daga cikin hanyar da za a me, yana daga cikin hanyar da za a kori bid'a da duk wani abu wanda yake bata ne, za a ainihin kore shi, ba zai ainihin tabbata ba. Allah Maɗaukakin sarki ya shaidar da mu. To wannan kaga daga cikin abin da za mu iya fitarwa a cikin wannan hadisin shine wajibi ne idan aka samu wani magana daga wurin wani malami, to a samu ɗaliban shi na asali a tambaye su su yi bayanin fassara da ma'anar wannan magana. Shi yasa wannan almajirin Ali ibn Abi Talib yake cewa qatalahumullahu ayya ilmin afsadu. Da aka yanzu aka ce wannan magana ta Imam Malik ne, to sai a samu su Ibn Wahab, su Ibn al-Qasim, sai a samu su Ashhab ibn Abdulaziz al-Qaisi, sai a ce su yi bayanin me Imam Malik yake nufi da wannan maganar.
To anan ne za a samu haƙiƙanin fassara da ma'anar ita wannan magana ɗin. Sannan kuma taka tsantsan game da karɓan duk abin da aka ce wane ne ya faɗa, a yi taka tsantsan. Kada a buɗe ƙofa kawai da an ce wane ya ce sai a yadda, a yi taka tsantsan. Shi yasa kaga sahabbai da almajiransu suna yin taka tsantsan, ba komai ne suke karɓa kai tsaye ba, sai sun bincike, sai sun tabbatar, sai sun ga cewa wannan abin ya dace da usul na ilimi. Allah maɗaukakin sarki ya shirya da mu. قال حدثنا علي بن خشرم أخبرنا أبو بكر يعني ابن عياش قال سمعت المغيرة يقول لم يكن يصدق على علي رضي الله عنه في الحديث عنه إلا من أصحاب عبد الله بن مسعود. علي بن خشرم الله يقال مش يردا يا باس الإمام مسلم حديثي وندا الإمام أبو داود دا أحمد سني حديثي دا وجنسا، shi kuma ya hadisi daga wajen Abubakar ibnu Ayyash. Ya ce akhbarana Abubakarin yani ibn Ayyash, malami na Abubakar ibn Ayyash ya bani hadisi. Shine Abubakar ibn Ayyash ibn Salim al-Asadi al-Kufi, yana da hadisai guda 16 a cikin Sahih Muslim. Sannan kuma yana yin tadlisanci kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗa. Ya yi hadisi daga wajen Al-Mugira da Shu'ba da Sufyan al-Thawri. Qala ya ce sami'tu al-Mugira, na ji ainihin al-Mugira ya ƙul. Wannan shine Mugira ibn Miqsam ad-Dabbi Abu Hisham al-Kufi. Mugira ibn Miqsam ad-Dabbi Abu Hisham al-Kufi, wanda Abubakar ibn Ayyash da Abu Wa'il sun yi hadisi a wajen shi. Sannan al-Imam Sufyan da Shu'ba suna daga cikin wanda ya hadisi a wajensu. Ya ƙulu yana cewa lam yakun yasduqu ala aliyin. Kaga muka duba da taiful isnad za mu samu tsakanin al-Imam Muslim da wannan isnadin mutum guda uku ne kawai. Aliyu ibnu Khashram, Abubakar ibnu Ayyash, sai al-Mugira ibn Miqsam ad-Dabbi Abu Hisham al-Kufi, mutum uku. Mun fahimci wannan da kyau. Lam yakun yasduqu ala Ali radiyallahu anhu fil hadith. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba su kasance suna gazgata hadisan da ake cewa Aliyu ya faɗa ba illa min ashabi Abdullahi ibn Mas'ud, sai hadisan da aka samu daga almajiran Abdullahi dan Mas'ud daga Ali ibn Abi Talib. Amma hadisan da za a samu kai tsaye daga mutumin da yake dan Kufa ne ya ce Ali ibn Abi Talib ya ce, sahabbai ba sa yadda. Amma idan almajiran Ibn Mas'ud kaman suwa, kaman Masruq, kaman Abu Wa'il, kaman Abdurrahman, wa'annan dukansu almajiran Abdullahi ibn Mas'ud ne, idan suka ce Ali ibn Abi Talib ya ce, kai tsaye sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna karɓa. Amma in ba nan bane to sahabbai ba sa karɓa. Me yasa? Saboda yana daga cikin mutanen da aka fi kowa yawan yin musu ƙarya. Sayyidina Ali ibn Abi Talib yana daga cikin mutanen da aka fi kowa yawan yin musu ƙarya. Ana yawan yin ƙarya, a faɗi magana a ce ya faɗa, kuma asali ma ba ta da tushe daga ainihin bakinsa. Mun fahimci wannan da kyau. Wannan shine abin da Al-Mugira ibn Miqsam ad-Dabbi yake ainihin cewa. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu. Za mu tsaya nan, za mu tashi babu bayani annal isnad min ad-dini wa anna riwayata la takunu illa an thiqati wa anna jarh ar-ruwati bima huwa fihim ja'izun bal wajibun wa annahu laysa min al-ghibati al-muharrama bal min adh-dhabb an ash-shari'ati al-mukarrama. Wannan zai zama shine babi na biyar kenan insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu. Nan za mu tsaya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله.